Wannan hadisi ya ishe mu darasi da cewa idan a cikin mutane wanda ya yi laifin da ya cancanci hukuncin kisa, an ce a kyautata masa, wanda bai yi kisa ba ko ya yi laifi kuma fa, duk laifin da za ka yi wa ɗan adam bai kai laifin kai kisa ba, ka raba mutum da duniya. To Allah ce ko kisa ya yi a kyautata masa wajen kashe shi. To wanda ya yi laifin da bai kai kisa ba fa, to wanda kuma bai yi laifi ba fa, wanda shi kuma yake bin ka haƙƙi fa, ka ƙuntata masa kuma ka hana shi haƙƙinsa, ta yada ka yi tsammani kai kuma Allah ya kyautata maka? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dabbobi ma waɗanda suka cancanci a yanka a ci namansu, su ma a kyautata musu. Allah bai hana a yanka su ba, amma a kyautata yankar ta yadda ba za su ji mugunta ake so musu kafin a yanka ba. Ai dabba ba ta da hankali, ai dabba ba ta cancanci matsayi irin na ɗan adam ba, amma ta cancanci kwalitin kyautatawa. Ita kyautatawa ba ta tsaya akan ɗan adam ba, a cikin ɗan adam ɗin ba ta tsaya akan sai musulmi ba, a cikin musulmin ba ta tsaya akan sai wanda bai yi laifi ba, kowa ya cancanci a kyautata masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku yanka dabba ku wasa wuƙar, sannan idan kun zo yanka ta ku yanka ta ta hanyar da zai sa kuna buƙatar kawai rai ya fita ne, amma ba kuna buƙatar ta wahala ba. Haka duk abin da zai sauƙaƙa fitan ranta cikin sauƙi ku yi mata. Ku naman ne buƙatar ku, amma wahalar ta bata cikin buƙatar ku, kar ku wahal da ita. Shine wal yurih dhabihatahu. Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya ce a kyautata wa kowa. Ya jera daga cikin mutane waɗanda suka wajaba a kyautata musu, daga wanda alaƙa ku ta dindindin ce zuwa wadda alaƙa ku ta yiwu ta ƙiftawar ido ne, duk Allah ya ce a kyautata musu. Ya ce wabil walidaini ihsanan, ku kyautata wa iyaye, su ne wanda alaƙar ku ta dindindin ce. Wa bidhil qurba, ku kyautata wa dangi, wannan alaƙar ku ta dindindin ce. Wal yatama, ku kyautata wa marayu, wannan ta yiwu alaƙar ku lokaci ɗaya ne, ta yiwu ma baka gan shi ba, amma yana da haƙƙi ka kyautata masa. Wal masakini, ku kyautata wa miskinai marasa akwai, ba dole sai ka gansu ba, ba dole sai ka yi mu'amala da su ba, suna da haƙƙin a kyautata musu. Wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jamb. Ku kyautata wa maƙota wanda maƙwabcinka ne kuma ɗan uwanka ne na jini. Ku kyautata wa maƙocinka wanda shi kuma ba ɗan uwanka ba ne na jini. Ka kyautata wa maƙocinka wanda musulmi ne, ka kyautata wa maƙocinka wanda ba musulmi ba ne. Sannan wa sahibi bil jambi, ka kyautata wa duk wanda kuka haɗu kafaɗa da kafaɗa da shi a halin tafiya, a wurin sana'a, a makaranta, a wurin aiki, a gona, kai koda a wajen tsallaka titi ne, shi zai yo nan, kai za ka yo nan, shine asahibu bil jamb, wanda yake gefen ka. Ta ya aka ya zo gefen, ko ta wani irin dalili ne ka kyautata masa ta yadda kafin ku wuce kar ka cutar da shi. Ballantana wanda gefenka da gefensa suke kwana tare, kamar mijinki, kamar matarka, asahibu bil jamb, ka kyautata mata ta kyautata maka. Wabni sabil, da kuma matafiyi. Matafiyi ai ba ɗan garinku ba ne, matafiyi ai baƙo ne, matafiyi ai ba tsayawa zai ba, matafiyi wucewa zai yi, amma Allah ce sai an kyautata masa ta yadda in ya isa garinsu zai ba da shaida a gari kaza an kyautata mu. Wannan umarni ne daga Allah. Wa ma malakat aymanukum, da waɗanda suka fi kowa kaskanci su ne bayinku, su ma a kyautata musu. Idan a cikin wannan aya Allah zai jera tun daga kan iyaye har zuwa bawa, to waye kuma ba za a kyautata masa ba? Tun daga kan musulmi har zuwa kafiri, tun daga kan dangi har zuwa ɗan nesa, tun Tun daga kan ɗan gari har zuwa wanda zai wuce, kowa Allah ya ce a kyautata masa a cikin mutane. To ina wanda shi kuma ya zauna ya rayu tare da wani, su tashi tare, su kwanta tare, su yi mu'amala tare, amma a je a samu a rekod ɗinsa cutarwa ya yi masa. Wannan aya ita ce ayatul huquqil ashara, aya da take kunshe da haƙoƙi guda 10 waɗanda dole kowa sai ya ci waɗannan haƙoƙi kafin ya wuce a gaban Allah. Haƙƙi na farko shine haƙƙin Allah. Haƙƙi na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai da na takwas da na tara da na 10 dukkansu na mutane ne. Allah ƙwaya ɗaya kaɗai ya ɗauka a ciki, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Amma duk sauran guda tara na mutane ne. Ba yadda za a yi ka ci ɗaya a cikin 10 ka ce za ka wuce a wurin Allah. Ba a taɓa yin jarabawar da aka ce 1 over 10 ya zama pass ba. Duk yadda ka kiyaye haƙƙin Allah, ka tsaya a 1 over 10 ne. Sai ka yi na iyaye ka ci 2, sai ka yi na marayu ka ci 3, sai ka yi na miskinai ka ci 4, sai ka yi na makoci ka ci, sai ka yi har sai ka je kan bawanka. To ina ga wanda ba bawanka ba ne, ma'aikaci ne a ƙarƙashinka. Ina ga wanda ba ma'aikaci kai ka ɗauke shi aiki ba, hukuma ce ta ɗauke ku tare yana ƙarƙashinka. Shin yana shaidawa cewa kai mai kirki ne? Shin yana shaidawa cewa haƙƙinsa yana fita a hannunka? Ina ga wanda ba aiki aka ɗauke ku ba, karatu kawai ya zo ka karantar da shi ya gama ya tafi, ana biyan ka akan ka karantar da shi ɗalibinka. Shin kana ba shi haƙƙinsa? Shin zai tafi da cewa wane ya isar da haƙƙinsa? To ina ga kuma wanda Allah ya rubuta rayuwarku ku zauna tare, ya ci a gidanka ka ci nasa, kamar matarka, kamar 'ya'yanka, kamar 'yan uwanka da danginka. To mu sani kyautatawa kenan a ɓangaren bil'adama. Addinin musulunci kyautatawar da ya rubuta bai tsaya akan bil'adama ba, har da sauran halittu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har aljanu bai manta da su ba. Har aljanu bai manta da su ba. Ya ce idan ka ga ƙashi kar ka yi amfani da shi ka yi tsarki, saboda cutar da aljannu ne. Don wannan ƙashin Allah ya rubuta dabbobi namu, abinda muka ci muka zubar shi Allah yake sa musu nama a kai su kuma su ci. Idan ka sa najasa a kai ba za su ci ba, ka cutar da su, ka musu asara. Har bishiyoyi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ka je gindin bishiya, ƙarƙashin bishiya mutum ya ce zai je ya yi fitsari ko zai je bayan gida a wurin, saboda kar ka sa cuta a wurin. Idan bishiya tana da haƙƙi, inuwarta ta zama tana da tsafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka zo ka ga maciji a gidanka, daga ka gani ka ce zaka fara da kisa. A'a, ka ce masa ya fita a gidan. Idan macijin, idan aljani ne zai fita, ka ce mishi na roƙe ka ka fita saboda Allah. Ta yiwu ka je ka auka masa ya zama aljani ne, tunda kai baka sani ba. Wanda ba a san yana nan ba, annabi ya kula, ya ce a kula da haƙƙinsa. Haka kuma dabbobi, addinin musulunci ya wajabta kyautatawa akan komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har da dabbobin da za ku yanka. To dabbobin da ba yankawa za ka yi ba, ba kashewa za ka yi ba, a gida yake zaune fa. A cikin dabbobin gida akwai dabbobin da an ajiye su domin za a ci, akwai dabbobin da aka ajiye su domin su zama ado ne, akwai dabbobin da aka ajiye su abokan zama ne, akwai dabbobin da suka zama 'yan aike ne da masu gadi. Kowace irin dabba tana da buƙatar kyautatawa. Inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Yace wallahi ranar kiyama sai kun mai da haƙƙin kowa. Duk wanda yake da haƙƙi akan wani sai Allah ya shaƙe shi ya biya haƙƙin. Yace za a yi hukunci har tsakanin dabbobi. Ai ba hankali ne da su ba, amma dabba da take da ƙaho sai ta gwari dabbar da bata da ƙaho ta yi mata rauni, a ranar kiyama sai an rama wa dabbar da bata da ƙahon. To idan ɗan adam shi kuma da ya je Allah ya ba shi dama akan dabba ya cuci dabba, shi sai a bar shi.
Ya tabbata a cikin hadisi, a cikin Musnad na Imamu Ahmad, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gana na Aisha tana kan raƙumi, raƙumin yana mata tutsu, sai tana dukansa da ƙarfi. Sai ce, haba Aisha, ki tausaya masa, ki yi abu a hankali mana. Ta ce ya ƙi jin magana ne. Ya ce to wannan tsananin dukan shi zai sa ya ji? Ya ce arrifku ma dakhala fi shay'in illa zana. Sauƙin al'amari da kyautatawa, ba abin da zai shiga ciki face sai ya gyara abin, sai ya kyautata shi. Wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Duk abin da aka ce ba sauƙi a ciki sai tsanani, zai bata abin ne, ba zai gyara ba. Tsanani baya gyara komi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wata gona, sai ga raƙumi yana ɗaure. Annabi sallallahu alaihi yana shiga, sai wannan raƙumi ya fara kuka, yana hawaye, yana kaɗa bindinsa, yana bubbuga ƙafa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ɗora hannunsa a kansa yana ba shi haƙuri, sai ya daina kukan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina mai wannan raƙumin? Sai aka kira shi, wani ne cikin mutanen Madina. Ce kai ne mai wannan raƙumin? Ya ce to yanzu raƙumin ya kawo mun ƙara ka ne, ya ce baka ba shi abinci isasshe kuma kana ɗora masa kayan da ya fi ƙarfinsa. Ya ce ku ji tausayin waɗannan dabbobi da Allah ya sa a ƙarƙashinku, bayi ne na Allah, sai Allah ya ce ku kuma ku zama bayin mutane. Ɗaukaka ce Allah ya maka, ya kamata ka nuna wa Allah godiya ne, sai ka kyautata wa wanda Allah ya sa. Inda ba don ƙarfin Allah ba, ba za ka iya hawa kansa ba. Inda ba don Allah ya hore shi ba, ba za ka iya danne shi ka yanka ba. Ka san ya fi ƙarfinka. Ba yadda za a yi ka ci namansa, yana ji yana gani. Haka Allah ya mai da shi kyauta saboda kai. Wal an'ama khalaqaha lakum, ya halitta don kai, amma ba kai ka halitta ba, ganin sa kai. Dabbobi dukkansu suna da haƙƙi wallahi akan kowane mutum musulmi. Dabbar da zaka hau an ce kar ka dake shi sama da ɗaƙarsa. Saboda in ka ga dabba tana tutsu, akwai wani abu ne, ba magana za ta iya ta gaya maka ba. Ai jiya ta yi tafiya, yau me yasa ta ƙi? Akwai wani abu da yake damunta. Dabba in ba ta da lafiya ba gaya maka za ta yi ba, idan tana jin yunwa ba gaya mata za ka yi ba. Duk yanda ka ɗauke ta haka za ka juya ta. Ubangijinka yana rubuta komi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, kamar yadda Abu Huraira Allah ya ƙara yarda a gare shi ya ce, wata mace karuwa ta zo wucewa tana jin ƙishirwa, sai ta ga rijiya, sai ta shiga rijiyar, sai ta je, sai ta ɗauki mayafinta, sai ta ɗauka, ta ɗaura takalminta, sai ta jawo ruwa. Bayan ita ta samu ta shiga ta sha ruwan, sai ta ga kare yana ta lallagar ƙasa inda ruwa ya ɗan jika, inda ta zubar da ruwan, saboda ba zai iya magana ba, ƙishin ruwa yake ji, ba zai iya ce ba ni ruwa ba. Sai ta ji tausayin karen, sai ta ɗaura takalminta a jikin mayafinta, sai ta ja, sai ta jawo ruwa, sai ta ba karen ya sha. Sai Allah ya ce na yafe miki duk karuwancin da kika yi. Shan ruwan kare a lokaci ɗaya. Idan ka tausaya wa tinkiyar gidanka ta sha ruwa, me kake ji za a baka? Kare ya sa an shiga aljanna. To idan tinkiya da shanu da sauransu masu albarka ne fa, ai kare bai da albarka, amma an shiga aljanna domin kare. Wata matar kuma ɗaure kyanwa ta yi, ta kulle ƙofa, ta hana ta bata iya fita ba, ita kuma bata kawo abinci ta ajiye mata ba, ta kulle har ta mutu. Sai Allah ce sai kin shiga wuta akan wannan kyanwar. Waɗannan labarai ne na gaskiya, ba tatsuniya ba ce, da gaske an yi haka, kuma da gaske sai ta shiga wutar, kuma akan kyanwar. To kai me ka azabtar? Wanda ta azabtar da kyanwa wadda ba ci za a yi ba, in ta mutu mushe ne zubarwa za a yi, in baka so jefarwa za ka yi, baka sayarwa, amma ta shiga wuta saboda ta cutar da ita. Idan ka ɗaure tinkiya a gida ka hana ta abinci, kai me za a yi maka? Idan ka yi amfani da sa Ka yi huɗa da shi fiye da iya ƙarfinsa, me za a yi maka? Idan ka ɗora wa jaki kayan da ya fi ƙarfinsa, me za a yi maka? Kuma baka ba shi abinci ba. Idan ka hana dabba ruwa, idan ka yaudari dabba kana nuna mata kwano ta biyo ka don ka samu ka kama, ka yaudare ta, ba ba ta za ka yi ba, me za ka ke ji za a yi maka? Saboda ba za ta iya magana ba. To ai ta iya jan Allah isa, ta iya magana da Allah, kai ne ba ta iya magana da kai ba. Idan ka zo ɗaure dabba saboda za ka kai kasuwa, kai buƙatar ka kuɗi, ba ruwanka da lafiyarta, ka ɗaure, aka mata wani irin ɗauri kamar goro, irin yadda mutane suke ɗaure dabbobi akan mota, da kaji da tumaki da awaki, waɗannan kai ka ce ba halittun Allah ba ne yadda mutane suke musu. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, akwai hisabi. Ka yi ka manta, ka ɗauka kawai su wannan ba komai ba ne, wallahi akwai hisabi. Wani cikin sahabbai ya zo wucewa sai ga waɗansu sun ɗaure kaza, kaza suka ɗaure ta, sai suna koyon seti da ita. In ta yi fafafafa nan sai a ce ka harba. Sai wani ya zo ya ce waye ya yi wannan? Sai suka watse. Ya ce manzon Allah ya tsine wa duk wanda ya ɗaure dabba mai rai ya ce zai koyi seti da ita. Ai Allah bai ce a mai da ita abin wannan ba. Ya tsine ma wanda ya haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ya ce wani cikin annabawa, ba ordinary mutane ba, annabawa, yana tafiya sai ya tsaya a wani wuri, sai tururuwa sai ta cije shi. Da ya ji zafi sai ya sa aka tona, ya ciro abin nan ɗinsa sai ya ƙona ramin. Sai Allah ya masa wahayi, ya ce yanzu don dabba baiwa ta cije ka ƙwaya ɗaya, kai kuma ka ƙona su ba ma ita ba. Ya ce me za ka ce mun da waɗanda suke mun tasbihi? Akwai bauta tsakanina da su, suna mun tasbihi, ka ƙona su sun mutu, me za ka ce mun? Annabi fa cikin annabawan Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kashe dabbobi waɗanda ba cutar da kai za su yi ba, ya hana ƙona tururuwa, ya hana kashe ta, ya hana kashe dabbobin da ba su da cutarwa. Ba za ka zo kawai ka ga kadangare ka kashe ba, ba za ka zo kawai ka ga dabbar da ba ci za ka yi ba kuma ba cutar da kai za ta yi ba, ka bar ta ta yi rayuwarta. Dabbar da za ta cutar kamar tsaka ita ake kashewa. Dabbar da za ta cutar kamar maciji shi ake kashewa. Dabbar da za ta cutar kamar kunama ita ake kashewa, kamar bera su ake kashewa. Dabbar da ba ta cutar ba ka bar ta ta rayu ka rayu. Allah ya ce mana Alƙur'ani, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya ce duk wata dabba da ka ganta a duniyan nan, ko mai tafiya akan ƙasa, wala ta'irin ko mai tashi a sama, bi janahihi yatiru bi janahihi, yana tafiya da fufuke, illa umamun, su ma al'umma ne irin ku, su ma suna rayuwarsu ne irin naku, ku mutane su dabbobi, suna harkar su kuna naku. Allah ya halitto su ya kawo su cikin wannan duniya. Ba a yi ciniki ko yarjejeniya da kai lokacin da suka shigo a ce ne filin su ba, zuwa kawai kai ka shigo kaga duniyar, su ma haka suka shigo. Don haka ba ruwanka da harkar su ta cutarwa. Idan ba za ka kyautata musu ba, kar ka cutar da su. Su magabata abin da aka sani a wurinsu kyautatawa da Annabi sai ya ce akan komi shine mutum idan yayi gona ba kawai zai abin da zai sa zai kori tsuntsaye ba ne. Idan yayi sai ya jira tsuntsaye su dan caccaka su taba, saboda su ma su sa albarka kafin ya yanka. Idan kuma har ya gama ya ga tsuntsu ba su taba ba, to zai ɗebi wani ɓangare sai ya watsa, sai ya bari, sai ce wannan na bayan Allah ne, tsuntsaye ta yiwu su ne iya albarkar da zan samu na gonar. Abinda na ci a ciki na ta yiwu ba shine abin da zai sa an samu rahama ba. Wannan dalilin ne yasa Al-Izz ibn Abdussalam, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa da ya yi akan abin da ya shafi wato makasid na shari'ar musulunci, yake cewa dabbobi suna da haƙƙi akan mutum waɗanda Allah zai tambaya a kansu. Daga cikin wannan haƙƙoƙi shine kar ka ajiye dabbar da baka da abincin da zaka bata.
Idan baka da abincin da ka sake ta ta je ta yi kiwo da kanta. Idan kana tsoron kar ta je a sace, to ka sayo abin da zaka bata. Kar ka barta ta ji kishin ruwa baka bata ruwa ba. Kai zaka auna yaushe ya kamata dabba ta sha ruwa. In kai baka sani ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tambayi makiyaya da ƙwararru akan dabbobi, za su ce maka bayan awa kaza ya kamata a ba dabba ruwa, ka bata. Kuma in zaka bata, ka bata mai tsafta wanda ya cancanta da ita, irin abin da za ta ci. Yace yut'imuha bi ta'ami mithliha, zai bata irin abincin da ya dace da ita ne. Dabbar da ka ajiye mai cin nama, ka bata nama. Dabbar da take cin ciyawa, ka bata ciyawa. Kar ka zo ka kawo tumaki, ka zo ka kawo abincin da ba irin nasu ba ne, sai ka zo ka ba su. A'a, baka cika haƙƙi ba. Haka ruwa irin wanda za su sha, haka kiwon lafiyarsu. Yace kuma kar ka raba su da, kar ka haɗa tsakanin masu faɗa da marasa faɗa, ka raba su. In kana ji kana gani ana karo tsakani, kai shiru, Allah zai tambaye ka, ai kai ne shugaban su, wa ya haɗa su? Haka kar ka raba tsakanin maza da mata. Mazan suna buƙatar matan, ka ɗauke su saboda wata buƙatar ka kaɗai, kar ka yi wannan. Haka ya ce kar ka ɗaure su a inda dabbar da bata so a ɗaure, dabbar da bata son rana kar ka sata a rana, dabbar da bata son sanyi kar ka sata a sanyi. Wannan duk yana gaya maka ne fa, in ka san ba za ka iya ba, kar ka yi kiwon ta, ka barta ta je ta rayu. Allah ba zai barta ta mutu ba, saboda da akwai irin su. Ai duk dabbobin da kake gani da a daji suke, dan adam ya riƙa kamo su. Ai ba akwai ana sauko da dan adam sai aka ce ga tinkiyarka ba. Da suna rayuwarsu, illa umamun amsalukum. Sai dan adam ya kamo tinkiya, sai ce ashe za ta iya zama, sai ta zauna. Don haka farkon dan adam da ya fara kawo ta ya kula da ita ne, shi yasa har ta yi ta haihuwa har ka same ta. Inda cutar da su aka riƙa yi, da ba su kai yanzu ba. Ai akwai dabbobin daji da yawa da sun kare yanzu, saboda su harbe su ake da cutar da su, amma waɗannan an jawo su sai suka dawo na gida. Don haka duk wanda bai mu'amala da su irin ta gida ba, akwai hisabi tsakaninsa da Ubangiji. Ya ƴan uwa, wannan bayani yana da yawa. Kowa dai ya sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta a kyautata akan komi. Tunda ya ce komi, magana ta ƙare. Kuma kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai hukunci da adalci a ranar kiyama tsakanin ɗan adam da kowa, ballantana tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Allah Ubangiji ya sa mu zama masu zuciya da kunne mai sauraro da fahimta, kuma mai yin aiki da abin da muka fahimta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda عن الصحابة والآل أجمعين، وخص برضاك الخلفاء الأربعة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم ارض عن أبي بكر، وارض عن عمر، وارض عن عثمان، وارض عن علي، وارض عن تتمة العشرة المبشرين، وارض عن سائر الصحابة والآل أجمعين، وارض عن أزواج نبيك أمهات المؤمنين، وارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولمشايخنا ولأئمتنا ولمن له حق علينا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم ربنا إنا نسألك أن ترزقنا رزقا مباركا طيبا. اللهم إنا نسألك أن تعلمنا علما نافعا مباركا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا ما حل بنا من البلاء والغلاء يا رب العالمين. اللهم آمنا اللهم آمنا، اللهم آمنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في بلادنا الأمن والسلامة. اللهم إنا نسألك في بلادنا الأمن والسلامة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك، اللهم عليك بأعدائنا من اليهود الغاصبين الذين اعتدوا على عبادك يا رب العالمين وعلى مقدسات دينك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم على أعدائك يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا واجبرنا وارزقنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.